A cikin shirin lafiyarmu na wannan mako, za mu yi nazari ne akan haɗarin shafa mai mai sauya launin fata, wato bleaching, wani salo da ke ci gaba da haifar da damuwa ga lafiya. Dr. Shehu Yusuf, ƙwararren likitan fata a Kano, ya yi mana bayani a game da haɗarin yin bleaching da kuma mafita ga wannan ɗabi'ar. Wasu rahotannin da za mu kawo muku a cikin shirin lafiyarmu na wannan makon kenan. Lale marhabin da kasancewa da shirin lafiyarmu na wannan makon tare da ni Aisha Mu'azu. Shafa mai don sauya launin fata abu ne da ya zama ruwan dare a faɗin duniya. Sai dai masana lafiya sun ce yana iya kasancewa da haɗari. Sun ce galibi ba a fiye sa ido akan yadda ake amfani da mayukan bleaching ba, sannan sun ƙunshi sinadarai irin su hydroquinone, mercury da corticosteroids masu illa ga lafiya. A bisa bayanan Hukumar Lafiya ta Duniya WHO, yin amfani da kayan kwalliya da ke da sinadarin mercury na iya illa ga ƙoda, matsalolin ƙwaƙwalwa, jijiyoyin jiki da ƙashin bayan mutum, da matsalar fahimta a ɓangaren yara. Hydroquinone yana iya haifar da rashin kaurin fata da sauya launin fata. Wani binciken da African Journal of Dermatology ta gudanar a 2018 ya gano cewa kimanin kashi 40 na mata a yankin kudu da hamada a Afirka sun taɓa amfani da man bleaching. Wannan ɗabi'ar ta yawaita a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo tsakanin duk jinsi. Ga rahoton Zanem Neti Zaida daga Goma.
A faɗin Afirka, dubban mutane suna zaɓar hanyar yi wa fatar jikinsu kwaskwarima don ƙara haske, wanda ke shafar lafiyar al'umma sosai a faɗin nahiyar. A gabashin Congo, mutane da yawa suna yin nadamar shawarar sauya kalar fatar jikinsu gaba ɗaya. Delphine Bindo na daga cikinsu.
Alizaliwa na te yake.
Ni baƙi ne kuma ina da wani aboki wanda ke da haske. Don haka sai na sayi mai da yawa don ƙara wa fatar jikina haske. Amma a yau na yi nadamar sauya kalar fatar da Allah ya halicce ni da ita sosai.
A shagunan sai da kayan kwalliya da yawa da ke birnin Goma, man shafawa mai haskaka fata su mutane suka fi so, a cewar wani mai shago Ephraim Chirubala.
Kwa haki ya Afrika watu wengi wanawaza.
A nan Afirka, mutane da yawa na tunanin cewa yin amfani da kayan sa fata ta haske za su sa mutum ya zama tsaf-tsaf. Amma akwai matsala. Hakan yana lalata fatar jikinsu ne.
Dr. Pascaline Ngolo, ƙwararriyar likitar fata ce a asibitin Charite Maternelle da ke birnin Goma, ta ce ya kamata iyaye su wayar da kan 'ya'yansu game da illar sauya kalar fatar jikin bil'adama.
Mun gano cewa akwai masu fama da ciwon sukari da yawa, kuma bayan yin binciken mun gane cewa yawancin waɗanda suka kamu da cutar ta samo asali ne daga sabulu ko man shafawa masu sinadarin corticoid. Wannan babban matsala ce. Bincike kuma ya bayyana wasu matsalolin da ke shafar lafiyar bil'adama da ke da alaƙa da wannan ɗabi'a.
Bayan illata fatar jiki, canza kalar fatar jiki kuma na tasiri a kan tunanin mutum sosai, a cewar masaniyar ilimin halayyar bil'adama Rachel Butu.
Inapasha kuaffecter mentalement.
Sauya kalar fatar jiki na kai ga shafar lafiyar ƙwaƙwalwa, yayin da a hankali suke kasa yin hulɗa da wasu mutanen da a baya sun san su kafin su sauya launin fatarsu.
Masana sun ce a cikin 'yan shekarun nan an tashi tsaye wajen wayar da kan jama'a a yankin game da yaƙi da canza kalar fata, wanda ke sa masu wannan ɗabi'ar da yawa ƙarewa a asibitoci.
Mun nemi jin ra'ayoyin mutane a game da wannan ɗabi'a ta yin bleaching da kuma yadda suke ganin za a shawo kan matsalar. Ga abin da wasu 'yan Najeriya suke cewa.
Gaskiya abin da zan iya cewa dangane da bleaching, a gani na dai abin da mutane ne suke yi don a ganin su zai ƙara musu kyau. Kuma a gani na ba wani abu ne da suke buƙata ba, wani abu ne da maybe daga abin da suke gani, abin da suke ji Suke tunanin zai ƙara musu kyau ko mutane za su fi son su. Ra'ayina ba a dangane da man da yake ƙara hasken fata, wani abu ne da zai iya damun lafiyar mutum, lafiyar fatan mutum. Idan suna rage wannan baƙinsu suna ƙara fari, yana ɓata layer ɗin fata ɗin. Wasu farare maybe ko daga kallon irin su Zee World ko wani abu haka suke ganin okay, mutane sun fi son fararen, su suke tunanin okay, abin da suke so su yi kenan, su ma suna so su yi.
Ni dai na san abun nan a dai matsayina na musulmi, na san ba wani kyau haka sosai. Kuma I understand the reason da wasu za su so su yi, don mutane da yawa suna son farare.
Wasu to more than half za a ga sun fi son su auri maybe mace fari. Yanzu an fi so, kowa ya fi so ya je ya auri mace mai kyau ko kaza kaza kaza, a haifa mishi yara mai kyau. Amma the thing is, mutum kashe kanshi yake. So mutum kullum yana shafawa, yana shafawa, yana shafawa, jikin shi zai zo ya samu ko jikin shi bai zo ya ɓaci ba, sai ya tsufa. Mutum zai zo ya ga jikin shi duk ya canja, ya rakwakwaɓe, ya koma ga yanda yake.
Ko dai skin ɗinka ya fara peeling, sai ka samu wani matsala kuma, ko ka samu sunburns ko haka da su.
Gaskiya dukkan mu ma dai tun da muke yara ai haka ake gaya mana, ai farin fata ne yafi kyau. To gaskiya a tunanina shi yasa mutane ke yi. So idan mutane kuma suka girma haka, gashi sun fara samun kuɗin, za su iya samun abubuwan da za su iya bleaching fatan shi da shi, ai so shikenan, ai sai su yi. Ai komai a duniyan nan idan aka yi dole a samu negative impact, so a samu consequences ɗin yi. Ba haka aka haife mu ba, so dole idan muka je muka sa abubuwa a jikinmu da zai sa mu ƙara haske, dole akwai matsala. Abubuwan da dai muka sani har da research wanda ake yi, mun san cewa zai iya increasing mutane su samu cancer haka, ko jikinsu su fara ƙonewa just daga rana, ko other abubuwa.
Dr. Shehu Yusuf, ƙwararren likita a asibitin koyarwa ta Malam Aminu Kano, ya faɗa mana haɗarin yin bleaching da kuma mafita.
Abu ne yasa mutane sukan yi bleaching ya kasu kashi biyu ni a wajena. Na farko dai akwai wato matsalan su al'umma da suka matsa suke ganin cewa mace in ba fara ba ce to ba ta da kyau. To yakan sa yara samari, I mean 'yan mata, su ga suna yawan zuwa neman mayukan da zai sa su yi haske. Na biyu kuma, abin da ya sa ake bleaching ba wai shi mai bleaching ne ya sani ba. Sai dai misali yakan je kemis ne garin neman wani magani saboda misali ƙuraje, to sai ya zamana akwai magunguna wanda suna nan fal a kemis kemis wanda su ake amfani da su wajen kashe ƙuraje. To wa'annan magungunan idan aka yi amfani da su, su kuma sukan kawo bleaching na fatar mutum. Abubuwan da ake yin bleaching da su sun kasu kashi kashi. Akwai wanda su daban suke, dama na bleaching aka yi su, akwai wanda kuma wato a aikin da suke yi a ƙarƙashin aikin kuma, wato side effect, za a iya samun bleaching. To wayannan su ake kira steroid. Su kuma wanda ake maganan bleaching, to wayannan cream ne wanda suna nan na daban, wanda kuma za a ga ana sayarwa a kasuwa, ko kuma kan je wajen su masu yin bleaching ɗin a yi musu magana, ko su yi a shafa, ko wayansu a sabulai ne, ko wayansu allurai ma ake yi. To wayannan su ne abubuwan da ake amfani da su wajen yin bleaching. To illar bleaching ya kasu kashi-kashi. Na farko dai akan samu illa ta daidai inda ka shafa ɗin, wanda zai sa fatan ta zama bata da ƙwari, ba ta iya baka kariya da ainihin fatan da take da kala take yi ba. Sannan ya zamana kuma jijiyoyin mutum sun fito waje, sannan ya zamana gashin mutum ya ƙaru a wajen, sannan daga baya ya zamana idan ta shiga cikin jini zai iya, misalin a fuska ce, a fuska ne za a iya samun kaman ciwon da ake ce masa hawan jini na ido, kaman wanda ake ce masa glaucoma, ko a samu hakiya wanda ake ce masa cataract. To duk ana iya samu, ko kuma idan ya shiga jini yayi yawa za a iya samun hawan jini, ko kuma zai iya tada ma ulcer ko ya tada hawan jini. Sannan kuma idan wayanda suka shafi magani na sabulu ne irin su mercury, za a iya samun wato matsala na ciwon ƙoda. So akwai matsaloli da yawa ƙwarai da gaske idan mutum yana amfani da irin wayannan abubuwan. A taƙaice kenan. To gaskiya yanzu abun ya zama annoba. Misali Ba ma kaɗai 'yan mata ne suke amfani da bleaching cream ba ko sabulan da sauransu, ko sun sani ko ba su sani ba, yanzu abun ya tsallaka har maza samari, akan samu mutane da yawa suna amfani da shi. In ƙididdige in ce mutane nawa ne suke da wannan matsala, gaskiya ba ni da data a hannuna da zan ce ko miliyan kaza ne ya shafa, amma dai gaskiya wanda muke gani suna da yawa ƙwarai da gaske.
Wani shirin kiwon lafiya da aka bullo da shi a ƙasar Kenya yana kawo sauƙi ga mutane masu ƙaramin ƙarfi kamar direbobin motoci da mata masu zaman kansu. Manufar shirin ita ce don a daƙile yaɗuwar cututtuka akan iyakokin Afirka. Juma Majanga ya aiko mana da wannan rahoton daga garin Mlolongo a Kenya.
Aiki sosai ake yi a wannan cibiyar kiwon lafiya da aka gina da kwantenan dakon kaya a tsakiyar Mlolongo a ƙasar Kenya, wani gari da ke kan babbar hanyar Nairobi da Mombasa mai yawan zirga-zirgar ababen hawa. Wannan asibitin ɗaya ne a cikin irinsa guda bakwai wanda aka gina a garuruwan kan hanya wanda akan yada zango a arewacin Kenya, kuma akwai irinsa guda 50 a gabashi da kudancin Afirka. Wata ƙungiya mai zaman kanta ta North Star Alliance ce ke gudanar da asibitocin. Suna ba da kiwon lafiya ga matafiya kamar direbobin manyan motocin dakon kaya da karuwai da unguwanni da suke mu'amala da su.
Idan suka tashi, samun kiwon lafiya mai inganci yana raguwa, kuma hakan ya sa ya kamata mu yi dakonsu kuma mu kawo irin wannan a gare su, saboda su taimaka wurin rage yaɗuwar cuta ko kuma su taimaka a katse yaɗuwar cutar baki ɗaya.
Ma'aikatar kiwon lafiyar Kenya ta ce direbobin manyan motoci masu zuwa nisa da karuwai sun fi yawan kamuwa da cutar kanjamau da sauran cututtuka masu yaɗuwa ta jima'i. Patrick mai shekaru 75 ya kwashe kusan shekaru 50 yana tukin babbar mota. Ba mu yi amfani da sunansa na ainihi ba saboda yana son a sakaya ta. Patrick ya ce gwaji ya tabbatar da ya kamu da ƙwayar cutar HIV bayan ya dawo daga wata tafiya zuwa Botswana. Yana shan wahala wurin samun maganinsa a wasu ƙasashen waje. Amma yanzu albarkacin wannan aikin asibitocin North Star Alliance yana samun maganinsa a kowace ƙasa.
Ukiwa uko na ile kadi.
Yanzu kawai ina shiga duk wani asibitinsu da katina, kuma idan na nuna musu, sai su duba kuma su gano irin maganin da nake amfani da shi su bani.
Catherine Wanja mai karuwanci ne kuma mai ba da horo a Mlolongo ta faɗa wa Muryar Amurka cewa direbobin manyan motocin su ne manyan masu mu'amala da su saboda ana ilmantar da su sosai akan matakan kariya.
Truck drivers have their own families.
Direbobin manyan motocin suna da iyalansu, shi ya sa ya kamata mu yi amfani da kariya mu kare kanmu.
Domin ƙara samun isa ga jama'a, North Star tana gudanar da ayyuka a unguwanni tare da haɗin gwiwar mutanen unguwannin. Eunice Mwekali tana gudanar da aikin otal da mashaya a wurin. Ta ce haɗin gwiwa tsakanin ayyuka irin nata da cibiyar kiwon lafiyar ya taimaka ainun wurin ilmantar da abokan kasuwancinta wanda galibin su direbobin manyan motoci da karuwai ne.
For example, we advise them to use
Misali, muna ba su shawarwari akan amfani da kwaroron roba don su kare kansu. Don haka muna ba su shawara su zo North Star saboda muna alaƙa da su, kuma suna taimakawa a kyauta. Sannan idan sun harbu da cutar, mu kuma muna faɗa musu idan sun manta da magungunansu, su zo North Star inda za a ba su magunguna a duk inda suke.
North Star ta ce ta ba da kiwon lafiya ga sama da mutane 180,000 a yankin tun cikin shekarar 2022, akasarinsu direbobi ne da karuwai.
Rahotannin da muka tanada muku a cikin shirin lafiyarmu na wannan makon kenan. Za a iya ci gaba da samun bayanai a game da lafiya da manyan ci gaba a fannin lafiya. Sai a bibiye mu ta adireshinmu na yanar gizo a www.voahausa.com. Sai mun haɗu da ku a wani sabon shirin zuwa makon gobe, amma kafin nan ku kula da lafiyarku sannan ku kasance cikin ƙoshin lafiya. Ma'asalam.